Kun san dokokin sadarwa da ke ba wa na'urori damar yin magana da fahimtar juna a cikin network, kamar misalin local area network, da kuma idan an tura saƙo ya je daidai inda aka tura shi? Tare da wasu abubuwa da za mu tattauna a kansu wanda suke taimakawa wajen yin bunƙasa hakan.
Network protocols wani tsari ne da ƙa'idoji da ke ba da damar sadarwa tsakanin kwamfutoci mabambanta a kan network baki ɗaya. Yana nufin wasu ƙa'idoji da ke jagorantar yin mu'amala da shafin yanar gizo a kwamfutoci baki ɗaya.
Sannan yana tabbatar da cewa kowace na'ura ta iya tantance saƙon da aka tura mata, ta riƙe shi a matsayin saƙo ne wanda ya zo, sannan kuma za a iya retrieving ɗin shi kowane lokaci. Yana tabbatar da reliable and efficient communication yayin sadarwa. Bari mu je zuwa wasu network protocols mu gani yadda suke. Da farko muna da HTTP da kuma HTTPS. To, tantance waɗannan abubuwan shi ma important abu ne da zai taimaka ma. HTTP na wato Hypertext Transfer Protocols yana tabbatar da cewa saƙon da aka tura ma browser zai tantance ta in form of HTML file. Ita aikinta, idan kai searching ɗin wani a browser, ita za ta nemo ma wannan file ɗin ta ɗago ma shi. Shi kuma HTTPS, wato Hypertext Transfer Protocol Secure, shine zai tabbatar da tsaftace wannan site ɗin da kuma baka izini domin ka ci gaba da amfani da abubuwan da ke containing a ciki.
Yana tabbatar da tsaro tsakanin client, wato user kenan, da kuma server da yake interacting akan browser yayin browsing. Sai kuma FTP file, wato File Transfer Protocol.
FTP file yana nufin wata hanya ce ta musamman da ake amfani da ita domin uploading ko downloading na files daga kwamfuta ɗaya zuwa wata hanyar yanar gizo, intanet ko cibiyar sadarwa, wato network. Ana amfani da shi ne musamman masu kula da website suna amfani da shi wajen ɗora shafukansu na zuwa intanet. Wani lokaci ba shi da tsaro.
Sai dai idan kana da buƙatar tsaro, ka yi amfani da protocols kamar FTPS da SFTP. Sai kuma na gaba muna da SMTP, wato Simple Mail Transfer Protocol. Wata hanya ce da ake amfani da ita domin aika saƙonnin email daga kwamfuta ko waya zuwa wata server na mai karɓa ta hanyar yanar gizo. Shi aikin shi kawai isar da saƙo daga inda aka tura shi. Yanda yake aiki: da zaran ka yi rubutu a email ko Gmail ko Outlook, kana danna send, SMTP yana karɓar saƙon domin turawa zuwa SMTP server. Daga nan zai wuce zuwa server ɗin domin wanda aka tura mawa ta hanyar amfani da IMAP ko POP zai gani direct. Sai dai shi ma baya tabbatar da tsaro da kanshi. Domin yin amfani da hanya mafi tsaro wajen tura saƙon email, ka yi amfani da SMTPS. Sai kuma DNS, wato Domain Name System. Yana aiki kamar littafin adireshi, wato address book na intanet. Idan ka rubuta www.youtube.com, DNS zai duba numban IP tattare da wannan address ɗin, misali kamar 142.250.190 da sauransu. Yanda yake aiki: da zaran ka rubuta sunan website a browser, DNS zai juya shi zuwa nambobi, sannan browser ɗinka zai haɗu da IP. Yana sauƙaƙe amfani da intanet, ba sai ka tura IP address ba. Sannan yana ba wa kowane website IP na musamman. Sai kuma na gaba, wato DHCP, Dynamic Host Configuration Protocol. DHCP shine tsarin da ke raba wa kowace na'ura adireshin IP address ta automatic a cikin network ba tare da sai ka saka da kanka ba. Idan ka kunna waya, kwamfuta ko wata na'ura a cikin network, DHCP server zai ba ta adireshin IP, gateway, DNS da sauran bayanai da take buƙata domin samun damar shiga intanet ko network. Yanda yake aiki: na'ura tana aika DHCP discover tana neman IP address. DHCP server yana mayar da DHCP offer, yana ba da IP. Na'ura tana karɓar request, DHCP server yana tabbatar da hakan, wato ya acknowledging ɗin shi. Kowanne network yana tafiya successful. Daga nan muna da SSH, wata hanya ce mai aminci, wato secure, da ake amfani da ita domin haɗewa da kuma sarrafa wata na'ura daga nesa, wato remote control, ta hanyar layin umarnin command line.
Ana amfani da ita musamman wajen shiga server, Linux, Unix system da gyara ko duba bayanai daga wata na'ura ba tare da ta kasance kusa da ita ba. Babban aikin SSH shine samar da tsaro yayin da kake shiga wani system daga nesa. Encryption: duk bayanan da aka tura suna cikin tsaro, ba wanda zai iya ganin su. Yana sauƙaƙa gudanar da aiki a kan server ba tare da kai tsaye ba, wato ba tare da an kasance kusa da wannan server ɗin da ake turawa saƙo zuwa wajenta ba. Bari mu je zuwa TCP ko IP. Shi ne ma'aunin tsarin sadarwa da ake amfani da shi domin tura bayanai tsakanin kwamfutoci a cikin intanet ko wata cibiyar sadarwa, wato network. Yana ba da damar kwamfutoci su yi magana da juna, aikin tsari da kuma tsaro tare. TCP, wato Transmission Control Protocol, yana tabbatar da cewa saƙon da aka tura bai samu matsala ba. Yana rarraba bayanai zuwa ƙanana sannan ya tabbatar da cewa sun isa. IP kuma, Internet Protocol, yana da alhakin taimakawa don gano inda bayanai za su tafi. Yana aiki kamar adireshin gida, yana gaya wa bayanai inda za su je. Suna aiki a kowane irin na'ura mai haɗi da intanet kamar LAN da kuma WAN.